شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجري الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alƙur'ani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zama sanadiyyar tsira gare mu duniya da lafiya. Alfarma sayyidina maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mun kwana a cikin wannan sura ta suratu Shu'ara, kuma farkon wannan kissa da haka ma aka komo farkonta ita ce kissar Annabi Lut alaihi salam, wadda ita ce kissa ta shida a cikin kissoshin wannan sura ta suratu Shu'ara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani, kuma kamar yadda ake ta faɗakarwa dai hikimar kissanta kissoshin annabawa da al'ummominsu domin darussan da ke ciki. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ai masa tasliya, ma'ana ban haƙuri, a bashi haƙuri. Sannan kuma na biyu, su kansu kafiran zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ɗau hannu da abin da ya sami wa'incan kafiran, lalle zai same su. Abin da suka aikata lalle sun gabace su sun aikata irin shi, kuma mai aka yi da su? Halakar da su aka yi. To kaga kenan sai su ɗau hannu, hannunka mai sanda ne ake masu. Kadzabat qaumu Lutin al-mursalin. Allah Tabaraka wa ta'ala ce qaumu Lutin, mutanen Annabi Lut alaihi salam. Shi Annabi Lut shine Ibnu Haran, dan dan uwan Annabi Ibrahim ne, watan ubansa dan uwan Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi zuwa ga alƙaryu na Sadum, waɗanda tun zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam suka haɗa lokaci. Ma'ana lokacin Annabi Ibrahim an aiko shi, shi ma an aiko shi, yana daga cikin jama'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, shi Annabi Lut. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mutanen Annabi Lut su ma sun ƙaryata manzanni. Kamar wancan fasara aka ce Annabi Lut suka ƙaryata, amma kuma aka ce sun ƙaryata manzanni, domin ƙaryata manzo ɗaya ƙaryata dukkan manzanni ne gabaki ɗaya, shine ma'ana. Idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun, lokacin da dan uwansu Annabi Lutu qala lahum ya ce da su ala tattaqun, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba, ku ɗayanta Allah, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba, ku daina miyagun ayyukan da kuke yi na zakewa maza. To shine ma'ana ala tattaqun, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba. Inni lakum rasulun amin, inni haƙiƙani rasulun manzo ne aminun, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya amince man gabayinsa ya aiko ni dan in isar da aikonsa, shine ma'anar rasulul amin. Fattaqullaha wa ati'un, dan haka ku ji tsoron Allah, ku ɗayanta Allah, ku ji tsoron Allah, ku karɓi umarnin Allah, ku ji tsoron Allah, ku daina waɗannan miyagun ayyuka na liwaɗi na zakewa maza. To shine yake cewa fattaqullaha wa ati'un, kuma ku yi da'a gare ni cikin abin da nake umurtun ku da shi. Wa ma as'alukum alaihi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin.
Annabi Lutu alaihi salam shi ma ya ci gaba kamar da ƴan uwansa waɗancan annabawan tun daga annabi Nuhu har tun daga Annabi Musa alaihi salam har ya zuwa watan annabi har ya zuwa shi ɗin. To abin da ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajr, ai ban tambaye ku min ajrin lada ba alaihi akan isar da abin da na zo muku da shi. Aka ce wannan yana da huska biyu. Shin da kuke ƙin imani, shin cewa ne sai an biya za a imani? Sai an biya ni, ni da na zo da imanin, ni da zan ba ku musuluncin sai kun biya ni? Ma as'alukum alaihi min ajr. To menene na ƙi? Kaga kenan watan ta wannan fuska ma as'alukum alaihi min ajr, watan in dai dalili abin da yasa kuka ƙi don kakku rabu da abun ku ta abinci ina son komai naku ba. Ma as'alukum alaihi min ajr, ai ban tambaye ku min ajrin wata lada ba alaihi akan isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. In ajri illa ala rabbil alamin, ai lada ta bata zamo ba illa ala rabbil alamin, sai ga ubangijin talikai. Atatuna dhukrana.
أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين.
Sai annabi Lutu alaihi salam kaga ya gabatar da shimfiɗa kamar yadda dukkan annaba suke gabatar da shimfiɗa, a ji tsoron Allah, a yi ɗa'a ga manzo wanda aka aiko, sannan kuma a tsaye da tauhidi kaɗai ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, babu wanda ya cancanta abota masa sai shi. Kaga ita ce shimfiɗar kowane annabi, ita ce muƙaddimar kowane annabi. To kuma kamar yadda ya gabata, kowace al'umma na da nata ciwo, da haka in an zo mata wa'azi wannan rashin lafiyar ake bujirar mata da ita, akan shi ake musu wa'azi. Kowanne zaka gabancin kafirci suna da abin da suka kuma riƙe na saɓon Allah, to akan shi ne ake musu wa'azi, kuma ana kiransu zuwa ga su daina wannan, ake kiransu zuwa ga su tsaida bin tafarki na gaskiya, shine istiqama. Haka sai ya ce ata'atuna dhukurana min al'alamin. Kaga ya fara musu wa'azi akan miyagun ayyukansu. Yanzu ku ba ku da aiki, ata'atuna dhukurana, sai zai kewa azzukurana mazaje min al'alamin daga cikin mutane, ma'ana kuna zai ke musu ta duburorinsu wannan mugun aiki. Ya ce min al'alamin. To min al'alamin ɗin nan an mai tawili kamar guda biyu. Wasu suka ce min al'alamin duk wannan mugun aiki ba mai yin shi cikin halitta Allah in ba ku ba. Yanzu ku kun zama a ta'atuna zukurana, kuna zai ke wa mazaje min al'alamin, ku kaɗai ke da wannan sifa cikin halitta Allah, ku kaɗai ke da wannan sifa cikin al'ummatan da aka taɓa yi gabaki ɗaya. Kaga shine ma'anar min al'alamin. Eh, kaga shine ana keɓe min al'alamin, yana nuna takhasisi, wannan ɗabi'a ba mai ita in ba su ba. Yanzu ku kaɗai za ku keɓanta da wannan. Kaga wannan tawili abin da zai ƙarfafe shi, watan cewa a ta'atuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Kaga in ka ɗauko wancan ayar, watan lokacin da Annabi Lut yake ce musu a ta'atuna alfahishata taqaqa, kaga mamaki, kaga mamaki, wannan abu ya saba mu hankali. Taubihi, urustawa, ala waddanku a ce kuna wannan mugun aiki, shine a ta'atuna alfahishata. Yanzu kwa riƙa zai kewa wannan mugun aiki, wannan fahisha, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Kakab a tarihi ba wata al'umma wadda ta riga ku cikin wannan mugun aiki, ku ku kirkire shi, ku ku fara shi. Kaga kenan wannan aya ta ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin za ta fassara wancan fasara, wancan tawili cewa a ta'tuna dhukurana min alalamin, ce min alalamin takhsisi ne, ana keɓance wannan aikin gare su, ba mai yin shi in ba su ba. Shine a ta'tuna dhukurana min alalamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum. Sannan kuma wa tadharuna duk ni'imomin da Allah ya muku, kamar an ce ai ba dan ba su da inda za su biya buƙatar su ba, suna da inda za su biya buƙatar su, bari suka yi suka koma ga.
Abin da yake mafi muni a ɗabi'a shine wannan fahisha ta aikin liwaɗi. Don haka ya ce wa tadharuna, yanzu ku bar ma khalaqa lakum rabbukum, abin da Ubangijinku ya halatta muku, ya halitta muku, min azwajikum, na farjojin matanku. Kaga kenan abin da Allah ya halatta musu na farjojin matansu, to su ba su su koma suna zai kewa maza ta bayansu. To wannan min alalamin, duk su kadai ke wannan a cikin halitta, su kadai ke wannan a cikin halitta. Shine ma'anarsa wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum, yanzu za ku bar abin da Allah ya halatta dan ku ji daɗi. Menene Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta lakum gare ku? Sai ce min azwajikum, ai shine matayenku. Kaga min din ta zan bayaniya, ita ce ake ce min bayaniya. Eh, fi qaulihi ta'ala min azwajikum ba, eh, su ne. Menene Allah ya halitta muku wanda kuka bashi kuka koma kuna zai kiwo maza? Min azwajikum, ai shine matayenku. Kun bar matanku da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta muku domin ku ji daɗi da su, kuka koma kuna zai kiwo maza. Min din ta zama lil bayani, in ana nufin watan jinsin ina su gabaki ɗaya. Eh, wasu suka ce wala Allah a cikin zancen akwai wasu mudafai guda biyu waɗanda shafe su aka yi sai dai a ƙaddara. Wallahu a'lamu bi asrar kitabi. In ka ji malamai sun ce akwai wani abu da ake kaddarawa a nan, to sai ka ce wallahu a'lamu bi asrar kitabi, Allah shine masanin asirin littafin shi. Eh, wannan ijtihadi ne, ijtihadi ne. Malamai su ce akwai wani abin kaddarawa, akwai wani abu da aka shafe, akwai wani abin da za a kaddara. Duka wannan suka ce akwai mudafai guda biyu, ai wa tadharuna itiyana furu, shine wa tadharuna ma khalaqa lakum, ku bar itiyana furuji ma khalaqa lakum, itiyana furuji ma khalaqa lakum, matan ku bar zai kewa farjojen abin da Allah ya halatta muku, ya halitta muku, shine min azwajikum. Wasu kuma suka ce min azwajikum din tab'idiyya ce, shine wani abu daga matayenku, shine farjojensu, ko su farjojensu kaɗai aka halatta. Don haka itiyanu duburi, zai kewa mace ta duburarta, shi ma haramun kuma mujma'un alai, waɗanda suka halatta a ciki sun zama shazi ƙwarai. Don haka abin da al'ummar musulunci gabaki ɗaya ta tafi akan shi, zai kewa mace ta duburarta haramun ne, kuma Allah ya la'anci mai aikata wannan, Allah ya la'anci mai aikata wannan. Don haka wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, taraktum aqbala nisaikum, kuka bar aqbala watan gaban nisa'ikum matayenku, washtagaltum bi adbarir rijali, kuka shagaltu da duburorin mazaje. Wannan mummuna aiki ne. Don haka ya ce bal antum qaumun adu, bal bari dai antum ku qaumun mutane ne adun, waɗanda suka kai matuƙa cikin ƙetarewar iyaka. Ma'ana ga inda Allah ya shata musu suka ƙetare, ma'ana inda Allah ya shata musu matansu kuma ta gabansu, ko su matan ba ta bayansu ba, amma suka wuce suka ƙetare matansu suka koma suna zai kewa maza ta duburarsu. To wannan ne Allah ya ce bal bari dai antum ku qaumun mutane ne adun, waɗanda suka ƙetare iyaka, ai mujawizuna haddal hikma, waɗanda suka ƙetare haddin hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai inda Allah ya ce a zai ke ta gaban nan kuma ta mace kuma ta gaban nan, ai hikimomi ne a ciki domin kiyaye naslu iri. A dubura babu iri, don haka a gaba ne ake samun iri. Don haka duk wanda ya ƙetare watan inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shata, to ya bar wata hikimar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shata wannan, ya shar'anta zai kema wannan wurin don wannan hikimar. Don haka mutajawizuna hadd al-hikma fi tarki mahalli al-harth, domin sun bar mahallin nan na noma. Nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta a yi nomansa kuma a samu iri, shine a aqbali an-nisa, gaban mata, shine farjojensu, kuma shine wurin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya tsari na iri na ɗan adam. Nan ne ake samun ƙaruwa da yaɗo, amma babu ƙaruwa ta inda ba nan ba. To kaga ai hikimar da ke ciki, yanzu da za a koma duk abar, wal billah, a bar inda shari'a ta shar'anta, kenan iri na ɗan adam ya tsaya, babu ci gaba kenan. Iri na ɗan adam ya tsaya, babu yadda za a yi a samu ƙari, ma'ana ƙaruwa.
Ta baya inda Allah ya shar'anta kuma ya sanya hikimar ƙaruwa a ciki, nan dai ta gaban nan. To saboda haka kaga watan hikimomi ne ke ciki da yawa. To wanda duk ya ƙetare daga wannan ya bar waɗannan hikimomin, to shi ne ya cancanci wannan mummunan tambari na ƙetarewar iyakar iyakokin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi ne ma na ulaika humul adun. A cikin wannan kamar Allah Tabaraka wa ta'ala ya lokacin da Iblis ya yi tawaye ga Allah subhanahu wa ta'ala, to a lokacin ne yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahi sai na halakar da su, wallahi sai na ɓad da su, wallahi sai na halakar da su, sai na sa sun yi kaza, sai na sa sun yi kaza. Daga ciki sai ya ce fala yugayyirunna khalqallah, lallai sai sun canza halittar Allah. To ai zai kewa wa dubura ga farjoja na mata, to ai canza halittar Allah ne, ba haka Allah ya tsara ba. Lutu ya kai Lutu daga yi mana wannan musu da hana mu wannan aiki da kuma aibata wannan aiki da kuma aibata kabilar mu gabaki ɗaya, idan baka daina ba baka hannu ba, latakunanna minal mukhrajin, wallahi za ka zamo minal mukhrajin, daga wanda za mu fitar daga wannan gari. Aka ce minal mukhrajin ma'ana za mu fitar da kai daga wannan gari, shine ma'anan abin da suke nufi. Lokacin da ya hana su wannan fahisha ya shiryatar da su, ai ga abin da Allah ya tsara, abin da Allah ya tsara kan ku zai kewa matanku waɗanda ya halatta muku kuma ta gabansu, su ma ba ta duburar ba. To wannan shine abin da ya kira su zuwa gare shi kuma ya tsawatar da su daga wancan layi, shine wancan mummunan aiki. To sai suka ba shi amsa cewa za su fitar da shi daga garin. Eh, ma'ana ta takunanna za ka zama mukhrajin daga abin fitarwa. Eh, abin fitarwa. To abin fitarwa daga garin su suke nufi kenan, kamar yadda wata ayar watan ta faɗa. Qalu la illam tantahi ya Lutu latakunanna min al mukhrajin. Eh, qalu akhriju ala Lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Kaga sun nan ayar ta fito kuru-kuru, ina za a fitar da shi daga garin su. Ba su san irin Annabi Lutu a cikin garin su, wal iyazu billah. Abinda suke so gurguzun su ne fasikai kaskantattu waɗanda suka zaɓi kaskanci akan abin da Allah ya zaɓan masu. To don haka suke son su zama gurguzu garin su kaɗai ne, wanda zai hana su ma ba su so a ce akwai shi a cikin garin, wal iyazu billah.
قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين.
Qala, sai Annabi Lutu alaihi salamu lokacin da suka faɗa mishi wannan magana, shi ma sai mai da amsa, sai ce inni li'amalikum min alqalin. Annabi Lutu alaihi salam ya ce inni haƙiƙani min alqalin, ina daga cikin masu ƙi da tsananin ƙyama da ƙi li'amalikum ga wannan mugun aiki naku. Kaga wannan Annabi Lutu alaihi salam ya yi sunna su ta annabawa ta bara'a. Ma'anan bara'a, abin da ake cewa bara'a, kuɓuta, barranta daga duk abin da yake mara kyau. Lallai ne mai da'awa mai kira ya fito ya barranta daga wannan mugun aiki. Da haka Annabi Lutu alaihi salam ya fito karara yana faɗa musu shi fa baya tare da su cikin wannan mugun aiki. Inni haqiqani li amalikum min alqalin, ina daga cikin masu tsananin ƙi da kyama li amalikum ga wannan mugun aiki naku na liwaɗi zai kiyo maza. Kaga Annabi Ibrahim alaihi salam abin da yasa ya zama sunnar annabawa, shi ma Annabi Ibrahim alaihi salam ya fito ƙarara yayi bara'a da mushrikai a cikin mugun aikin su na shirka. Yace wa qalu inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Haƙiƙa ina bai barranta, muna masu barranta da gare ku, ku mushrikai, sannan barranta daga mugun aikin ku, kuma ƙiyayya da gaba tsakaninmu da ku har abada, hatta tu'minu billahi wahda, har sai kun yi imani da Allah kun bar shirka.
Kaga barranta Annabi Ibrahim kenan daga mushrikai, shi kuma barranta Annabi Lutu daga masu wannan mugun aiki. Kaji ya ce inni li amalikum min alqali, ina mai tsananin ƙi ga wannan mugun aiki naku. Da haka wannan sunna ce, kuma lallai ne a nuna bara'a da barranta ga wannan mugun aiki. Lokacin da manyan ƙasashe na duniya suke son sai sun mai da duk duniya ga baki ɗaya akan wannan mugun tafarkin na shaidan, suna neman sai sun mai da duk duniya ga baki ɗaya akan wannan mugun tafarkin na shaidan. Da haka suna kamfe, abin ya zama wata siyasa, duk duniya ga baki ɗaya sai sun mai da su akan wannan mugun tafarki na liwaɗi da maɗigo, wal iyazu billah. To a wannan lokaci wajibin dukkan masu imani ne su fito su ce ba su yadda ba, su fito su ce ba su yadda ba yadda ake so a kafirtar da ƙasashe akan wannan mugun aiki. Lallai dukkan mai imani ya fito ce bai yadda ba. In an yi haka, an yi haka, an yi bara'a, wannan sunna ce ta annabawa. Annabi Lutu alaihi salam ya ce inni li amalikum min alqalin, ina daga cikin masu ƙi ƙwarai da gaske li amalikum ga aikin ku. Rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Rabbi ya Ubangiji, sai Annabi Lutu alaihi salam ya ci gaba da addu'a, yana roƙon Allah akan tseratar da shi da kuma halakar da masu wannan mugun aiki. Ga kafirci, ga wannan mugun aiki na zakewa maza. To shine ce rabbi ya Ubangiji, najjini ka tseratar da ni wa ahali da iyalan gidana mimma ya'malun, daga abin da suke aikatawa. Aka ce to nan ana fahimtar watan abubuwa guda biyu. Shin Annabi Lutu alaihi salam yana neman Allah ya kare shi da shi da iyalan gidansa daga wannan muguwar fahisha shine ake nufi? Eh, wasu ka ce eh haka ne, yana neman Allah ya kare shi daga shu'umcin wannan mugun aiki. Eh, ko kuma a'a, abin da suke aikata wannan Allah ya kare shi da shi da iyalan gidansa. Wasu kuma suka ce a'a, yana nufin Allah ya kare shi daga azabar da za ta same su in ta zo ka tartsa da su. Kaga rabbi najjini wa ahli, Allah ka tsayar da ni ni da iyalaina mimma ya'malun, daga sakamakon abin da zai same su na abin da suke aikata wannan in ya zo, Allah ka tsayar da ni da iyalaina. Wasu suka ce shi ake nufi. Aka ce zai iya yiwuwa Annabi Nuhu alaihi, Annabi Lutu alaihi salam yana neman tsira ne daga talabbusi, cuɗanya daga wannan mugun aiki, kada ya zamo cikinsu a cikin wannan mugun aiki. Eh, aka ce wasu suka ce to in dai hakan ne to sai dai in iyalan shi kawai, amma shi ga ai masumi ne. Yanzu masumi ya yi roƙo cewa kada Allah ya kare shi kai ya aikata irin wannan fahisha, kuma gashi masumi ne baya laifi, bai zunubi ko ƙarami ko babba. Eh, wasu suka ce haka ne. To saboda haka, saboda isma. Wasu kuma suka ce a'a, ai azabar da ake nufi in ta zo wadda za ta same su, watan har wanda ma bata shafa ba, ma'ana wanda baya aikin ta iya shafar shi. To tunda haka ne, to yana neman tsari na Ubangiji tabaraka wa ta'ala in azabar ta zo, rabbi najini wa ahli, Allah ka tsayar da ni ni da iyalaina. Eh, Allah ka tsayar da ni da iyalaina. Aka ce to zai iya yiwuwa haka? Aka ce ƙwarai da gaske zai iya yiwuwa, don Allah ta'ala yana ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina aukuwarta wadda in ta zo ba za ta keɓanci waɗanda suka jawo ta ba su kaɗai, wanda suka yi zaluncin ba su kaɗai, za ta haɗa har da wanda ba su yi ba. To shine dalilin da yasa Annabi Lutu alaihi salam yake wannan addu'a. Kuma ai masumi yayi addu'a Allah ya kare shi daga aikata wani mugun aiki, ai ba yanzu aka saba ba. Don haka Annabi Ibrahim yana wa junubni wa baniya an na'budu al-asnama, ya Ubangiji ka tseratar da ni wa baniya da ƴaƴana, wa baniya da ƴaƴana an na'budu al-asnama, kada mu bauta mu gumaka. Kaga shine abin da Annabi Ibrahim alaihi salamu yake addu'a ciki kenan. To inda Annabi Ibrahim yana addu'a a nan, to saboda haka shi ma Annabi Nuhu, Annabi Lut alaihi salam zai iya yiwa azabar da za ta sauka kan sun ne yake magana, ko kuma a'a aikin da suke yin ne yake neman tsari daga gare shi, ko kuwa yana neman tsari ne daga azabar da za ta sauka. Amma dai abin da ya fi yana neman tsari daga azabar ne. Malaman tafsiri suka ce domin abin da yake ya biyo baya, fanajjaynahu wa ahlahu ajma'in, muka tseratar da shi wa ahlahu da iyalansa ajma'in gabaki ɗaya, fadammarna al-akharin, muka halakar da shauran. To kaga kenan neman tsarin da yake yi daga azaba ne wadda za ta same su.
Inni la'amalukum min alqalin rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Fanajjaynahu, Allah ta'ala ce fanajjaynahu, sai muka tseratar da shi, wa ahlahu, da mazuwansa, ma'ana iyalin gidansa, mutanen gidansa, ‘ya'yan nan nashi mata guda biyu, su kaɗai ne masu imani a garin gabaki ɗaya, su kaɗai ne masu imani. Har matar shi wadda yake tare da ita gida ɗaya ba ta da imani, kafira ce, tana tare da su kuma cikin wannan mugun aiki, domin ita ce take haɗa kai tana ba da siginal ga masu wannan mugun aiki. Ta ce idan dare, idan kuka gana na hasa wuta, hayaƙi ya tashi ya turniƙe, to an yi bakin samari. Kaga alamar da ta ba su kenan, sai su taho su nemi su yi mugun aiki da su. To don haka ita ma abin da ya same su sai ya same ta. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce watan illa ajuzan, sai matarsa tsohuwar naka ce an yi ta abiri da ajuzan, ma'ana abin da yasa aka kira ta ajuzan saboda ta tsufa cikin mugun aiki. Wannan ajuzan tsohuwar nan ta tsufa cikin mugun aiki, ma'ana tsuhonta bai hana ta wannan mugun aiki ba, haɗa kai da miyagu, haɗa kai da miyagu, taimaka musu cikin mugun aiki. Illa ajuzan, Allah Tabaraka wa ta'ala ce sai wannan tsohuwar ita ce imra'atahu, matarsa, watan fil gabirin, tana cikin wanzaddi a cikin azaba. Wannan kan mun wanzar da ita cikin azaba, abin duk da ya same ta, abin duk da ya same su ya same ta. Thumma dammarna al-akharin, thumma dammarna, sannan muka halakar da al-akharin, watan sauran, ahlaknahum, mutanen garin gabaki ɗaya muka halakar da su.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Yadda yanayin halakar da su, ba nan an ce fadan marnal akhari muka halakar da sauran ba, kaga a nan ba a kawo tafsili yadda aka halakar da su ba, ma'ana tafsili bayani kwata-kwata. Amma in ka koma a wata sura sai ka ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jero yadda aka halakar da mutanen Annabi Lut. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mala'iku kafin su wuce alƙaryar Annabi Lut, sai da suka yi zango a gidan Annabi Ibrahim. Da suka yi zango a gidan Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya gansu, sai ya ga shi dai bai gane su ba, ya ga bai gane su ba. Amma saboda al'adarsa ta ciyarwa, take ya yanka bujiminsa dan liyafa ga bakinsa, ashe mala'iku ne. Shi ya tarbe su da nama, wa ma labisa an ja bi ijlin hanif, ba a daɗe ba kawai sai gashi an ja a ya zake bi ijlin, an ya yanke musu sa, watan an kawace shi. Ko da ya miƙa musu ya gabatar, sai ya ga hannunsu ba ta isa ga abin, ma'ana ya ga kawai duk sun tsatsabace, sun tsame hannunsu, ba sa sa hannunsu su ci. To daga lokacin zuciyar shi ta riƙa bashi akwai wani abu. To daga ƙarshe dai suka yi masa watan bayani su mala'iku ne, har matarsa ta zo ta yi ta hidima, tsohuwan nan mai sama da shekaru 90, sai gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata bushara ta samu ɗa. Ta ce a'a, zan haihu, a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, tsohuwa tugub tugub ta haihu, na tsoho tugub tugub, sannan kuma mai miji tsoho tugub tugub, a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna ayyukansa ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara mata wurin haihuwar, ta zamo tana iya ɗaukar ciki, kuma ta ɗauki cikin ta haihi Annabi Ishaq. Wa basharnaha bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub. Aka ce ai bayan ma Ishaqan Yaqub na nan tahe, har jikan ki sai kin gani. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata bushara. To daga nan ne sai da aka kare, bayan an yi bushara gida ya cika da murna da farin ciki, sai suka ce to za su alƙari Annabi Lutu ne don su halakar da su. Alƙari Annabi Lutu za su je don su halakar da su. To lokacin ne sai ce fa ma khatbukum ayyuhal mursalun, qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin illa ala lutin inna lamunajjuhum ajma'in. An aike mu ne, mu manzannin Allah ne, Zuwa garin Annabi Lut za mu halakar da su, wanda kadai zai fita mutanen Annabi Lut. A wata sura ma ya ce inna fiha lutan, za ku halakar da garin gaba ɗaya, to akwai Lutu cikin janab Ibrahim. Suka ce nahnu alamu biman fiha, mun fi ka sanin wanda ke ciki. Kai da ji ka san wannan amsar akwai zafi. Annabin Allah ne ake faɗa mishi haka, annabi Allah ne mala'iku suke faɗa mishi haka, amma saboda yanayin da ake cikin sun zo a fusace domin su zube fushin Allah a cikin garin Annabi Lut. Da haka ko maganar ta za ka cikin fushi take. To sannan ne suka ce ai matarsa kadai ita kan wanzazza ce a cikin azaba, ita kan mun tabbatar da ita cikin azaba, domin ita take haɗa kai da mutanen garin ana aikin banza, sai ta sa hayaƙi ya tashi tukukuku. Watan da mutanen garin sun ga hayaƙi ya turnuƙe a gidan Annabi Lut, cewa ai bakin samari. Sai ga surar da tana karanta mana. To sai wa'annan mala'iku suka ƙare zantawarsu da Annabi Ibrahim. To sannan sai suka iso garin Annabi Lut, suka isko suka samu Annabi Lut. Qala innakum qaumun munkarun, ya ce gaskiya ban san ku ba, ba mu gane ku ba, ba mu gane ku ba. Suka ce mun zo maka da abun da suke musu, ba sun ce halakawar ta zo ba, to halakawar ce muka zo maka da ita, ma'ana muka zo musu da ita, wadda suke musu ita ce muka zo musu da ita. Mun zai ke maka da gaskiya kuma haƙiƙa haƙiƙa masu gaskiya muke daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka yanzu kawai abin yi, fasri bi ahlika bi qit'in min al-layl, yanzu kawai ka fita da iyalanka cikin wani yanki na dare, ƙarshen dare. Aka ce Annabi Lut aka bashi umarni ya fita da iyalansa, wattabi adbarahum, ka sa su gaba, ka sa su gaba, kai ka zama kana bayan su. Wattabi adbarahum, kuma ka ce wala yaltafit minkum ahad, kada wanda ya waigo in ya ji ruri da ƙara na azaba wadda ke sauka da ƙaran mutanen garin kafirin da ake halakawa, kan wanda ya waigo, ka ce musu haka. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wamdu haythu tu'marun. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun halakar da wannan alƙaryu ga baki ɗaya, ƙura Lutin, watan a lokacin asubahi. Domin shi Annabi Lut shi har ganin ma asuba ta yi ta nisa. Ta ce haba Annabi Lut, kana cewa watan asuba kamar ta yi nisa, alaysa subhu bi qarib, asubahin ba kusa ba ne. Shi ya matsu ma a halakar da su, domin ƙasar Allah ta huta da maƙiya Allah, ƙasar Allah ta huta da maƙiya Allah, domin numfashinsu bala'i ne ga ƙasa. To shine Annabi Lut alaihi salam ya ce sai ga mutanen, sai Alƙur'ani yana bayyana mana ga mutanen gari sun zo suna ta murna, an yi bakin samari, an yi bakin samari. Annabi Lut hankali shi ya tashi, ya tashi, ga mala'iku a cikin siffar samari kyawawa. To sannan kuma samari kyawawa su zo garin fitina ce ba karama ba. Don haka Annabi Lutu hankalin shi ya tashi, ya ce kada ku kunyata ni cikin bakina, kada ku kunyata ni cikin bakina, ku ji tsoron Allah, kada ku kunyata ni a cikin bakina. Sai suka ce ba mu hana ka saukar da irin waɗannan bakin ba, ka ji abin da suka faɗa. Sai Annabi Lutu yake ce musu ai ƴaƴana in za ku yi wani amfani, ai ga ƴaƴana mata kenan, ga ƴaƴana mata kenan. Suka ce ai ka san abin da muke nufi, ka san abin da muke nufi. To daga ƙarshe dai sai mala'ikun nan suka ce mu fa ba mutane ba ne, ka kwantar da hankalinka, mala'iku ne, mun zo da halakar da suke musu ba za ta zo ba, to ita ce muka zo da ita. Halakar da suke cewa ba za ta zo ba, to ita ce muka zo da ita. Fa akhadhatuhum sayha, sai wata irin ƙara sai ta kama su, ita azaba da aka fara musu kenan, tsawa ƙara sai ta kama su gabaki ɗaya. Da ta kama su gabaki ɗaya, sannan kuma sai aka jirkice garuruwan gabaki ɗaya, ma'ana aka yi musu jirkicin masa, sai da aka ɗauko mala'ika ya cicciɓo tun daga can ƙasan ƙasan ƙasa, sai da ya nuna ma sama, sai da ya nuna ma sama.
Subhanallah.
Aka ce halittar sama suna jin kukan tsakin garin, domin sai da aka dangana da su sama haka, sannan sai aka kifar da su tun daga can. Waja'alna aliyaha safilaha, muka sanya aliyaha saman teku ma safilaha kashiyarta, wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, sannan kuma muka yi musu ruwan duwatsu. Ruwa ne ba irin ruwan da aka saba da shi ba. Aka ce wani irin ruwa ne? Aka ce watan kaga nan Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa amtarna alaihim matara, mun musu wani irin ruwa kaga na daban ba wanda aka saba ba.
To sai wata aya ta sarraha wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, muka yi musu ruwan hijaratan, ƙonannun duwatsu, duwatsu min sijilin, waɗanda suke ƙonannu, ƙonannu daga wutar jahannama, waɗanda aka ƙona su, duwatsu su kansu ƙonannu ne. Kowane kafiri akwai wanda zai dutsen da zai halakar da shi a cikin ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga ban an yi musu jirkicin masa, sannan sai aka biyar da su, aka yi musu ruwa, amma ba fa ruwan da aka saba da shi ba, a'a, ruwan wuta ne. Domin shi kan shi dutsen ba dutse ba ne, wuta ne. Domin duk abin da ya koma ya yi jajawur, ya koma garwashi, shi ma zama wuta. Don haka wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin, wannan sai ya zama jaza'an wifaqa, jaza'an wifaqa, watan aljaza'u min jinsil amal, aiki watan sakamako daga jinsin aiki. Me suke yi? To wannan irin wannan nau'in ne da Allah zai sako musu da azaba, sai ta zo musu irin wannan nau'in. Me suke? Suna kifar da namiji. In su kifar da namiji, to sai Allah ya kifar da su. To suna zuba ma namiji mugun wani ruwa, mugun ruwa, to su ma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu ruwan wuta, ba ruwan da aka saba da shi ba. Shine jaza'an wifaqa, sakamako wanda ya yi daidai da mugun aikin su, shine aljaza'u min jinsil amal. Shine fa amtar wa amtarna alaihim matara fasa'a matarul munzarin. Allah Tabaraka wa ta'ala ce mun yi musu ruwa watan wanda yake na duwar watsi, min jumlatil ihlaki, yana daga jumlar halakarwar. Anan an ce an musu tsawa, an jirkitar da su. Wasu daga malaman tafsiri suka ce wannan ruwan duwar watsi na wuta wasu ne waɗanda su ko da aka yi jirkice garin su, wasu bukatu sun fitar da su zuwa wani gari. Kaga da azaba ta zo ba su nan, kuma suna cikin masu wannan aikin, kuma suna cikin yan garin. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bi su da duwar watsi na wuta. Aka ce wa amtarna alaihim hijaratan, waɗanda suke wajen garin ne wata buƙata ta kai su a waje, to su ne aka yi wa amtarna alaihim hijaratan. Wasu kuma suka ce a duk su ɗin dai ne, bayan an musu wa jirkice su jirkicin masa, sannan kuma aka yi musu ruwan wuta, da waɗanda suke cikin garin da waɗancan ɗin ma duka an yi musu wannan ne. Fasa'a matsarul munzarin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce maɗarul munzarin, wannan ruwa shine yayyafin waɗanda aka daɗe ana musu gargaɗi ba su ji ba. To da ruwa Allah zai musu ruwa, fasa'a, ruwan yayi muni, dan ba irin ruwan da aka saba da shi ba ne, ba irin ruwa ba ne wannan wanda aka saba da shi, a'a, ba ruwa ba ne wanda aka saba da shi, irin ruwan wuta ne, ruwan wuta ne. Don haka Allah ta'ala ya kira shi fasa'a, yayi muni. Inna fi dhalika la'aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Inna rabbaka, inna fi dhalika la'aya, a cikin wannan akwai aya. Halakar da mutanen qura qaumi lutin, alqaryu mutanen annabi Lut, akwai aya, akwai aya. Ma'ana aya abin da yake nuni, abin da yake wa'astawa, wanda zai nuna kudurar Ubangiji, wanda zai ja zuwa ga ɗayanta Allah, wanda zai ja zuwa ga kaɗaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin bauta. Duk waɗannan abubuwa suna nuni zuwa ga dalailut tauhid. Sannan kuma wa'azi ne, gargaɗi ne ake mana baya masu zuwa. Inna fi zalika la'aya, domin ita kanta kissoshin ai ayoyin da ke ciki ne hikimar a karanta mana. Watlu alaihim naba Ibrahima wa haka duk annabawan da Allah ta'ala ke cewa wazkur fil kitabi wani, wazkur fil kitabi wani, ai kissoshi da ayoyin da ke cikin kissoshin su ne dalilin da yasa aka karanta. Kaga in an karanta an ji abin da suka yi, an ji abin da aka yi musu, to waɗanda ake karantawa hannunka mai sanda ne ake musu. Waɗanda ake karantawa hannunka mai sanda ba shafa labari shuni ba ne fa. Allah ya karanta Alqur'ani ya ce manzo Allah ya karanta Alqur'ani a sha a kakkaɓe a watse, ba shi ba ne. A'a, wa'azozan da ke ciki su ne dalilin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce watlu alaihim kazzabat adu, kazzabat qaum lut, haka nan duka ya ce. Amma wa ma kana aktharuhum mu'minin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da mutanen annabi, kafiran annabi Lut, sannan ya tseratar da annabi Lut da waɗanda suka yi imani tare da shi, su ne ƴaƴansa mata guda biyu. La aya, akwai aya cikin wannan. Da haka ko yanzu al'ummarka ya Rasulullahi, waɗanda suka kafircan Allah zai halakar da su ya musu yadda ya waɗancan. Kuma waɗanda suka yi imanin da kai, Allah zai tseratar da su yadda ya tseratar da waɗancan annabawa. Inna fi zalika al-aya wama kana aktharuhum mu'minin. Amma mafiya yawan su ba su yi imani ba. Mafiya yawan su da aka ce mafiya yawan su ba su yi imani ba, bibi annabi Lutu, garuruwa fa ne aka aiko shi zuwa gare su, Sodom da sauransu, manya manyan alƙaryu ne guda huɗu aka aiko shi zuwa gare su, amma fa ba wanda ya imani da shi fa sai mutum biyu, sai ƴaƴansa guda biyu kawai rak. Kaga ma kana aktsaruhum mu'minin. Kaga in an karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ana bashi tasliya, ya Rasulullahi, in su Abu Jahal sun hana abika, in su Abu Jahal sun hana abika, sun hana imani da kai, sun ki imani da kai, ya Rasulullahi, to bari ka ji wani annabin har ya ƙare kira zuwa ga Allah mutum biyu rak ya samu. Har ya ƙare kira zuwa ga Allah mutum biyu rak ya samu. Kaga kenan an yi manzo Allah tasliya. In yana ganin su Abu Jahal sun hana addini ya ci gaba, sun hana addini ya samu walwala, sun hana wasu shiga musulunci, to ya ji waɗanda suka fi su Abu Jahal illa. To shine kaga wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wa inna rabbaka, sani dai Ubangijinka, lahuwal azizu, shine marinjayin sarki wanda babu wanda kafircin mai kafirci bai gagara Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kafircin mai kafirci komai ƙarfin kafircinsa, ka dai ga yadda Allah ta'ala ya halakar da watan adawa masu cewa man ashaddu minna quwwa, wane ne ya kai mu ƙarfi? Amma ya aka yi da su, iska aka aiko ya halakar da su. Masu cewa man ashaddu minna quwwa, wanda Allah ke cewa idza badashtum badashtum jabbarin, in za ku yi riko kuna riko da tsananin riko ba tausayi, irin riko na kafirci, irin riko na tsananin rashin tausayi da kama karya. Amma da Allah zai halakar da su, sai ya halakar da su da abin da ma ya fi komai rauni shine iska. Abin da ya fi komai rauni shine iska, saboda hikima ta Ubangiji. Ma'ana Allah ta'ala mai iko ne akan komai. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala, inna rabbaka, sande Ubangijinka, lahuwal azizu, shine marinjayin sarki wanda ba abin da yake gagararsa, arrahimu, kuma mai jin kan bayinsa. Yadda ya halakar da waɗannan kafiran na mutanen annabi Lutu, al-azizu kenan. Sannan kuma arrahimu, duk tarin azaban nan kuma ya tseratar da auliya a hu masoyansa annabi Lutu da 'ya'yansa guda biyu wanda suka imani nan guda biyu, shine arrahim. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Na'am.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da kissanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kissoshi a cikin wannan sura ta suratul Shu'ara. Wannan ita ce kissa ta bakwai, kissar annabi Shu'aib, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala zai kissanta mana wannan kissa ta annabin Allah annabi Shu'aib, wanda aka aiko shi zuwa ga waɗannan ashabul aika, sannan da abin da ya kira su zuwa gare shi na tauhidi, su kaɗaita Allah, su bayi wa Allah shirka, sannan kuma miyagun ayyukan da suke yi su daina, yana musu wa'azi su daina waɗannan miyagun ayyuka. To shi ma annabi Shu'aibun kamar waɗancan annabawan duka sai da ya shimfiɗa. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kazzaba ashabu laikatal mursalin. Haƙiƙa ashabu laika, watan ma'abuta ruƙuƙi. Ma'anan ruƙuƙi su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace su da yanayin da suke ciki, yanayin wurinsu, watan itace gare su waɗanda suke masu yawa kuma sararraƙe da juna. Duka dazuzzukan nasu gabaki ɗaya itace ne kuma sararraƙe da juna. Su ne ma'ana ashabul aika, ma'abuta ruƙuƙi, ma'abuta itace masu yawa multaffa wanda suke sararraƙe da juna. To haka yanayin su yake, su ne ashabul aika. Eh, kusa da Madiyana suke. Aka ce wasu sun ce su ne mutanen Madiyana, wasu kuma suka ce a'a ba su ba ne, mutanen Madiyanan dai daban. To wallahu alam, akwai maganganu na malaman tafsiri da yawa akan ashabul aika su ne ashabu Madiyana ko ba su ba ne.
Amma mafiya yawa sun fi tafiya akan su ne. Su ma sun ƙaryata manzanni. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sun ƙaryata manzanni, amma fa Annabi Shu'aibu ne suka ƙaryata. Amma ka ce sun ƙaryata manzanni ga baki ɗaya, domin ƙaryata annabin Allah ɗaya ƙaryata dukkan sauran ne. Cewa ɗan uwansu a bautar wani Allah. Wasu kuma suka ce a dalilin da yasa ba a ce ba a shi ba ƙabilar su ba ne, ba ƙabilar su ba ne, a zama gari kawai ya haɗa su. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi a matsayin manzo duk da ba ƙabilar su ɗaya ba. Idh qala lahum shu'aibun ay lam yaqul akhuhum li'annahu lam yakun minhum ala tattaqun. Yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba ku yi imani da Allah, ba za ku ji tsoron Allah ba ku daina kafirci, ba za ku ji tsoron Allah ba ku daina miyagun ayyuka na sabon Allah. Inni lakum rasulun amin, inni haƙiƙani rasulun manzo ne aminun amintacce, ma'ana wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya amince man a cikin isar da sakonsa. Eh, rasulun amin kenan, amintacce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko ni domin ya amince mana akan isar da sakonsa. Fattaqullaha wa ati'un, fattaqullaha ku ji tsoron Allah, wa ati'un kuma ku yi min da'a, ma'ana ku ji tsoron Allah a ku ɗayanta shi, wa ati'un ku yi man da'a cikin abin da nake umarnin ku da shi. Wama as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. In ajriya ya ce ma wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ai da kuke kin karɓar imani da kuke bijirewa gaba da abin da nake kiran ku da shi, na ce ku biya ni sisi, na ce ku biya ni dirhami, na ce ku biya ni wata kwandala, ban taba cewa ku biya ni ba cikin abin da nake isan muku da shi. Kino mas'alukum alaihi min ajr, ban tambaye ku min ajrin lada ba alaihi akan isar da saƙon Allah. In ajriya illa ala rabbil alamin, ai lada ta bata zamo ba illa ala rabbil alamin, sai ga ubangijin talikai.
Na'am.
Lokaci yayi?
A'a, saura minti 5. Saura minti 5.
To bismillah.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. Kamar yadda sauran annabawan in sun gama shimfiɗa wadda za ta samar da tauhidi, ta yaƙi kafirci kai tsaye, ta yaƙi shirka kai tsaye, to sannan kuma miyagun ayyukan da suke yi, to a nan za su wajjahar da wa'azinsu, ma'ana nan za su huskantar da wa'azinsu. Kamar yadda kowace al'umma za a ga miyagun ayyukanta daban ne da na waccan, waccan ma miyagun ayyukanta na daban ne da waccan, to haka za ka isko ko na annabi miyagun ayyukan da al'umma ke yi, bayan ya shimfiɗa musu ya muƙaddima da tauhidi, to sannan zai zo ya yi wa'azi ya yaƙi kuma waɗannan miyagun ayyukan. Don haka daga cikin miyagun ayyukan mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam shine tauye ma'auni. Tauye ma'auni wannan dai da ake gani kamar ba komai ba, to wata babban musiba ce, wani babban laifi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi don ya yaƙi wannan mugun aikin. Eh, don haka ya ce awful kaila, ku cika ma'auni, wala takunu minal mukhsirin, kada ku zamo minal mukhsirin cikin masu watan tauye ma'auni. Ku cika ma'auni, kaga ya ba su umarni su cika ma'auni, kuma ya hane su gabarin tauye ma'auni. Wazinu bil qistasil mustaqim, wazinu in za ku yi awo, watan wazinu ku yi awo bil qistasi da ma'auni al mustaqim wanda yake daidaitacce, ba ma'aunin da ya kasa ba, kaga bai zama mustaqim ba, ba kuma wanda ya wuce ba. Ka san in ya wuce to shi ko wanda zai auna shi zai kwaru, shi za a kwara. Shi ko wanda ya tauye ya kasa, to wanda zai auna shi za a kwara. To wanne ne daidai? Al-qistas al-mustaqim shine ma'auni wanda yake madaidaici, ba cuta ba cutarwa, ba cuta ba cutarwa. Eh, to shine, domin wani nau'in tauye ma'aunin kashi kashi kashi. Akwai wani shi misali in zai zo awo wajen ka dama yana tiyarsa, Ya bubbuge ta, ta ƙara buɗawa, yadda in za ta ci, za ta ci sama da normal tiya. To shi ma fa ya shiga cikin wannan, ya shiga cikin wannan, domin zalunci ne, zalunci ne. In shi ya ƙaru da wani abu, abin da yake gani ya ƙaru da shi na haramun ne, ya tauye mai auna masa. To haka ma wanda zai aunar, shi kuma in ya zamo ya sa tiya molaƙaƙƙiya, wadda ita kuma zai tauye ga normal tiya, shi ma ya shiga cikin wannan, ya shiga cikin wannan. To wanne ne a daidai? Shine wazinu bil qistasil mustaqim, ku yi awo da ma'auni wanda yake mustaqimin, daidaitacce, wanda ba cuta ba cutarwa. Shine ma'ana ba cuta ba cutarwa. Lokaci ya yi na'am, to da haka za mu tsaya a nan. Muna fatan Allah ya muna muwafaka, abinda muka ji Allah ya ba mu ikon aiki da shi da amfani da shi, alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya muna muwafaka, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu, ya gafarta ma iyayen iyayenmu. Allah ya yafe mana, ya yafe ma iyayenmu, ya yafe ma iyayen iyayenmu, alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ka yadda da mu, ka yadda da al'amuranmu, ka sanya mu cikin bayinka waɗanda ka yadda da su, alfarma sayyidina maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hali da muke ciki, Ubangiji Allah ya ɗaukake mana, Allah ya ɗaukake mana. Ubangiji Allah ya yi mana wannan annobobi, Allah ya ɗauke mana, Allah ya yi mana, Allah ya ɗauke mana, alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya mayar mana da aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali, alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ubangiji, waɗanda al'amarin nan ya rutsa da su na muminai, Ubangiji Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya karɓi shahadar su, alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Allah, marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, alfarma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ka ba mu lafiya wadda za ta amfanar da mu duniya da lahira da addini, bijahi sayyidina maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan ibtila'i, Allah ya ɗauke mana wannan ibtila'i, alfarmar rahaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alfarmar rahaman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah, mun yi tawassuli da nabiyyar rahma. Allahumma inna nas'aluka بنبيك نبي الرحمة. اللهم إنا نسألك بنبيك نبي الرحمة. اللهم إنا نسألك بنبيك نبي الرحمة. Allah, alfarman nabiyyar rahma, Allah ka ɗaukake mana wannan, Allah ka ɗaukake mana wannan musiba, Allah ya ɗaukake mana.